أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan asararai, gidan al'umma, wanda har kullum wannan channel take ƙoƙarin kawo muku lagunguna da maguna majarrabai domin amfanuwar 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Da haka don an kai baƙo cikin wannan channel, sai ka daure kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka taɓa wannan alama ta all, ta yadda da zarar mun ɗaura abubuwa za ka samu damar kallo ba tare da ka sha wahala ba. Da haka wannan wani katafaren sirri ne mai kawo 'yan uwa domin wato mu amfana baki ɗaya da wannan sirri baki ɗaya, domin fatan addu'ar kirki daga bakin mutanen kirki. Alhamdulillah, ina wanda yake son zai karɓi wani abu a gurin wani, wannan abun na biyan buƙatar kansa, na abin da ya shafi rayuwa, ko kana son ka karɓi bashin kuɗi a gurin wani, kana da niyyar son ka in ka samu ka damai da shi ba da niyyar cuta ba. To wanda yake son ya samu wani abu, ya karɓi wani abu a hannun wani mutum, ko namiji ko mace, in mace take so ma ta karɓa a gurin mijinta, to yauwa da niyyar za ki ba shi kayan shi, yauwa ba da niyyar cuta ba. Wanda ya da niyyar cuta ma ba zai yi ba. Na'am. To sai mutum ya rubuta wannan hatimi mai albarka da yake kallo haka. Yauwa, da haka mutum zai rubuta wannan hatimi mai albarka, zai rubuta ƙafa ɗaya sai wanke tare da wannan ayar. In ya rubuta ya sha, sai ya ƙara rubutawa da ruwa ɗan kaɗan, ma'ana sai rubuta sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai ya shafa fuskarsa. Yauwa, to sai ya tafi gurin wanda zai karɓi kuɗin. Ya amma na farko sai ya tabbatar da cewa iya da kuɗin nan, ma'ana akwai su available, ba wai akwai su a iska ba. Eh, ma'ana a tabbatar dai da akwai su. Yauwa, to kafin ka je gurin nasa za ka karanta ita wannan aya, za ka karanta ƙafa bakwai. Yauwa, to sannan zai ka shiga gurin nasa, sai ka tambaye shi, ko kuma maganar da kuka yi, sai ka tambaye shi akan abin da kuka yi. To in Allah ya yarda zai ɗauki wannan abin cas ya baka. Yauwa, zai ɗauki wannan abin cas ya baka, kai ma yadda ya baka, kai ma sai ka yi tanadi ka samu ka biya shi cikin aminci ba tare da an kai ruwa rana ba. Dan biyan bashi imani ne. Na'am, ga ayar nan wadda mutum zai karanta kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum makanan yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum makanan yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Haka mutum zai ringa biya ta ƙafa bakwai, sannan sai ya shiga gurin wanda yake da buƙata ya karɓi wannan abun. To in Allah da duk wanda yi wannan, to in Allah da zai samu natija kuma zai samu biyan buƙatarsa cikin yadda Allah subhanahu wataala za a bashi abin da yake buƙata cikin gaggawa. To wannan shine sirri yadda ake yin, sai mutum ya tsoron Allah kuma ya kamanta gaskiya a ciki. Da haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da alaye da sahabbai da suka biyo addinin su da gaskiya sunan za mu sa ila mai kiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.